أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan shiri a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na Hasken Alkur'ani. Muna fatan Allah Ta'ala ya sanya Alkur'ani haskaka rayuwarmu duniya da lahira da zukatanmu baki ɗaya, ya zama jagoran mu a dukkan lamuranmu. To, a shirin da ya gabata mun ɗauko maganganu, duk da suna da nauyi, a hakan su suke ba da za a iya sauƙi da za a yi musu daidai gwargwado, da fatan dai suna zamawa nuna Alƙur'ani muke so mu yi, za su ɗan taimaka mana wajen nuna shi. Muka ce Alƙur'ani yana da martaba a'ala, muka bayanin ta, ita ce can da Allah yake cewa innahu ladana can fi ummul kitabi ladallahi aliyun hakimun. Al-aliyul hakimu, Alƙur'ani a matakin da can bai sauko ba, yana can ladallahi ne. To, muka ce akwai martaba ta biyu, ita ce al'aliya bayan a'ala. Martaba aliya ɗin ita ce wadda take an sauko da shi kuma ya zo hannun waɗanda za su kawo shi ƙasa. Wato ba sukutum abin da yake can ba wanda yake iya riskarsa sai ladallahi. To, sai aka sauko, aka sake sako da shi a wannan wata marhala yayo ƙasa. Wani ita ce Allah yake cewa wani Alƙur'anin, kamar da suratu Abasa aya ta 15 da 16 ce bi aidi safaratin kiramin barara. A wannan matakin bi aidi safara kiramin barara ita ce martaba aliya. Na ma dai ta yi wa ɗan adam nisa, na ma har yanzu maɗaukakiyar martaba ce wadda a nan babu wani abu da zai iya taɓowa. Ya sauko ɗin ma ya baro can ma, to har yanzu yana cikin wani matsayi wanda yake babba ne sama da inda muke muna. To, in aka tafo daga nan ba abin da za a yi tafowa za a yi da shi, sai a kawo shi ƙasa, sai a zo da shi almarhalar daniya wahiyar ladan nasi. Wannan ita ce martaba ya zo ga mutane kuma. A nan ne aka ba shi rigar lafuzza aka saka, sannan aka yi nuɗuƙi da shi da wani harshe ya zama lugar Larabci. Amma a waɗannan matakan biyu na sama, aliya da a'ala, ba maganar lafazi, balle a ce wani yare da wani ake magana da shi. A'a, sai da ya zo wannan martabar ce ta ƙasa aka sanya masa tufafin lafazi, sai ya zo ya fito da yaren Larabci. To shine anan Allah Ta'ala yake cewa Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Shine gaba ke cewa amma fa ku sani a can ladallahi aliyun hakimun ne. Yanzu da ya sauko ya zo mataki ɗaya, biyu, uku, shine ya zamo muka sauka da shi qur'anan arabiyan saboda mu mutane, la'allakum ta'qilun, dan mu zama mun yi ta'aqqulinsa, mu yi tadabburi. To don haka kamar yadda Allah Ta'ala ya sifantu da sifofin da muka faɗa, alim fi dunuwihi danin fi uluwihi, to haka Alƙur'ani yana da matakin can, yana a can in za a koma ladallahi aliyun hakim ɗinsa ne, kuma ya zo nan martaba ta biyu, ya zo ya shiga martaba ta ƙasa ya zamo arabiyun mubin. Shi ne abin da yake arabiyun mubin ɗin ne a can, kuma marhalar gaba aliyun hakimun ne. Da haka yadda Allah yake alim fi danin fi uluwihi, alim fi dunuwihi, Wannan tajallinsa ma ya karɓi wannan. Abin da ya kawo mu ga wannan maganar kenan. Alƙur'ani tajallin Allah ne, maganar Allah ce. To maganar Allah, Allah da yake da wannan matakan da wannan yanayin, maganar sa ma tana da wannan. Gashi a wajen mutane arabiyyun mubinun, amma ladallahi kuma ba maganar lafazi balle yare, aliyun hakimun. Haka wannan littafin da yake tare da mu, kar mu ɗauka kamar sauran littafa ne sam. Wannan duk dan mu san girman alƙur'ani ne muke ƙoƙarin fidda wannan matsayin haƙiƙar alƙur'ani ɗin. Haƙiƙar saladallahi aliyun hakimun ne. Idan ya zo ƙasa ne yake zama arabiyyun mubin. Haka ba ƙananan ma'anoni ne aka saukar ba. To fahuwa ghaibun, sai ce alƙur'ani kenan tunda yana can fi kitabin maknun, wani gaibu ne da yake ɓoye a can, a can ladallahi gaibu ne da yake ɓoye, maknun ne. Shi yasa ma ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suka yadda da gaibu ne, abinda ba za su iya kaiwa gare shi ba, su ganin sa, ba su san shi ba, amma saboda me baya inda za su iya riska, yana can ladallahi aliyun hakimun, ba wanda zai iya riska. A nan da ya zo arabiyyun mubin shine za mu iya riskar abin da yake da rigar lafazi, ya zo da yaren larabci. Da haka a martabar lafazi da zuhuri, ya zuhuri a yaren larabci, a nan ne aka ce masa kuma inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. A can inda yake martabarsa ta a'ala da aliya, ba a ce masa hadha ba, dhalikal kitabu ne. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Gaibu ne magana, maknun fi kitabin maknun, a can yake a ɓoye a rufe, ba wanda ya san shi sai jalla jalaluhu. Lokacin da aka yi tanazzuli, aka saukar, aka saukar, aka saukar, nan ne ya zo mana ƙasa, ya samu rigar lafazi, ya fito da harshen larabci, nan ne aka ce masa inna hadha alqur'ana da yake gaban mu wannan, har muka zama za mu iya samun lafuzan nan ma mu rubuta su, mu karanta su, mu saurari sautin da aka faɗa da su. A wannan matakin ne ake haka, amma a can sama babu wannan matakin. To kar ya zo ga zukata, to tunda tajallin Allah ne ga shi ya zo ya yi tanazzuli har ƙasa, ya shiga rigar lafuzza har ya kai ga abin da za a iya gani, a taɓa, a ji. Kuma ce tajallin Allah ne, Allah da ya tajalli kenan yana da wannan matakan, yana da dunu ulu, yana da dunu ne. To akwai bambanci tsakanin tajalli da mutajalli. Shi bayyanar Allah ce alƙur'ani. To wanda ya bayyana ta ya zuhuri ta cikin alƙur'ani Allah ta'ala, ta yaya za mu bambance shi da zuhurin Allah ta'ala? Kamar da muka faɗa a baya a shirin da ya gabata, shine cewa shi ba shi da haddi, shi basiɗi ne. To amma lokacin da alƙur'ani ya baro marhala ta sama, shi tunda makhluki ne, ba shi ne Allah ba, makhlukin Allah ne, shi makhluki ne sunansa mumkini. Da haka shi ya iya saukowa har ya zo hannun kiramin barara, sannan ya sauko aka saukar da shi. Abin da aka kai har aka zo ga shi ya shigo rigar lafazi yana da bambanci da wanda yake shi kuma shi ne ya yi wannan tajallin, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bayyanar alkur'ani a ƙasa da har aka kai za a ji sautin lafazinsa, a iya ganin rubutunsa, kar ya kai mu ga cewa kuma to Allah ma kenan zai iya a gan shi da jiki. Akwai bambanci. Shi Allah wajibul wujudi ne, samadun ne, basiɗi ne, da haka bai da babu gurbin madiyantu a tare da shi. Amma alkur'ani da yake shi tajallin shi makhluki ne, ya zo ya samu damar shigowa rigar madiya ta lafazi har ya kai ga rubutu, har ga taɓawa. Don haka Allah mutajalli ya bambanta da tajalli ɗin nasa. Allah da ya yi zuhuri ya bambanta da zuhurin nasa. Kar mu ji abin da ya tafo daga ladallahi aliyun hakim ya iya shigowa wata marhala ya so har an gayin shi a marhalar madiya. To kar mu ce kuma shi ma Allah kenan, tunda shi ne a can a mustawa a'ala ɗin lokacin da yake dunuwi ɗansa kenan zai iya ya zamo kusa da mutane. A'a, kusan ba kusaci ne na madiyan kusaci ba, ma'anawi ne. Don haka ma shi yana kusa da mu, mu ba ma kusa da shi, zai iya yiwa. Wannan kuma alaƙa ce take faruwa tsakanin abin da yake ghairu maddi da maddi. Amma abu maddi da maddi, ni da littafin yake kusa da ni, yadda nake kusa da shi haka yake kusa da ni, yadda nake nesace shi haka ya nesace ni. Amma Allah kuma da abubuwan da suke ba madiyat ba wanda suke nesa da mu, nisan zai iya ni ne mu muka nesaci Allah, amma shi yana kusa da mu. Tunda wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kai ba wannan ma ce inna Allah yahulu wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kusacin ya ma wuce wannan mataki uku ne. Yana kusa, yana tare, duk da yana can ali yana nesa, to kuma yana iya zuwa ma ya zamo ya ma fika alaƙa, ya fika kusaci da kai kanka. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. A yanayinsa na a'alal uluwi da yake ciki kuma yake wannan kusacin da mu, saboda ba maddi ba ne. Amma abubuwa maddi da maddi bayan da za a yi a ce ɗaya ne sace ɗaya kuma yana kusa da ɗaya. Yadda ɗayan ya kusata haka ɗayan ma ya kusata, yadda ɗayan ya nesata haka ya nesata. Idan ka tsaya tsakaninka da na kusa da kai mita 1, to shi ma tsakaninsa da kai mita 1 ne. Amma mu zai iya ma mun yi nesaci Allah kwata-kwata, mun yi nisa, amma shi kuma yana kusa da mu. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah ya ce masu kulleleniya akan addinin musulunci, abin da ba sa so wani ya sani shi yana sane da shi. A inda suke ganawa yana tare da su, amma su ya suke da alaƙa su da shi sun nesace shi, amma shi kuma yana kusa da su. To da haka shi abin da yake mujarradi kuma ma tamamul tajarrud, Allah ta'ala yana iya kusanta amma mu ba mu kusance shi ba. Da haka alaƙa za ta iya zama shi yana kusa da mu, muna nesa da shi, babu matsala a wannan, saboda ba maddi ne ba shi. Amma abubuwa maddiyat su ne duk yanda ɗaya ya kusaci ɗaya to shi ma ɗayan ya kusace shi, duk yanda ɗaya ne sace ɗaya shi ma ɗayan ya nesace shi. Da haka shi akwai bambanci. Alƙur'ani zai iya zama ya sauko marhalar lafazi har da rubutu, yana kusa da mu har ma mu taɓa. A marhalarsa ta can kuma Allah yana can a fi kitabin maknun ɗinsa. Amma Allah ta'ala baya, tunda ba maddi ba ne babu wannan. Shi ko alƙur'ani ya shigo, tunda makhluki ne, mumkini ne, ya iya shiga har marhalar maddiya ya zo. Wannan su ne bambancin da suke tsakaninsu. To wani alƙur'ani da yake da waɗannan matakai, ladallahi aliyun hakimun ne, fi kitabin maknun, fi ummul kitabi yake, wa innahu fi ummul kitabi ladaina la aliyun hakim. Ko kuma an kace a aliyar mustawa ne, bi aidi safaratin yake kiramin barara, nan ma dan adam bai da hannu, bai da hannunsa bai isowa wajen, saboda Allah ta'ala ya tsare ya katange. To wannan waye zai iya riskarsa? Ya riskar mu da alkur'ani take? Tunda a baya mun ce kowane ɗan adam duk ƙarancin rashin iliminsa ba zai rasa abin da zai ci a alkur'ani ba, zai rasa abin da zai amfana da shi ba, saboda littafin shirya ne alkur'ani ga kowa da kowa. Annabi yana nan shi da aka saukarwa, to kuma sauran talakawa ma muna nan za mu iya amfana da alkur'ani. To idrakin alkur'ani kenan, waye zai riski alkur'ani a waɗannan matakan nasa? Kuma zai iya yiwa a riske shi gaba ɗaya ko kuwa? Sai mu ce a'a, akwai wanda zai riske shi Mu yanzu da za mu iya riskar wani abu a mustawa da marhalar ta dunuwi da ya adnal marahil ɗinsa, ita ce wannan ta madiya da ya zo a lafuzza da yaren Larabci, ana rubutawa, za a karanta, har za a taɓa. Wannan Ƙur'ani arabi mubin ɗin, inna anzalna Qur'an arabiyyan mubin ɗin, to arabiyyan mubin ɗin da aka saukar da shi, wannan shine mu gama garin mutane za mu iya riska. Amma waccar mustawar aliya da a'ala ba tamu ba ce. Kuma rashin riskar mu ga wannan mustawar aliya da a'ala ba ya zai hana mu shirya ba ne da shi, a'a. A wannan marhalar ta dunuwi da yake da ita ta madiya, ta lafazi da rubutu, a nan ne za mu samu namu abin da zai shiryar da mu ɗin. Al'insanul adi shi yana ta'amuli ne da Alƙur'ani arabi mubin wanda yake a wannan marhalar da mustawar ta ƙasa. Amma waccar mustawar ta sama da ta can sama ba shi ba ne. Waccar Ummul Qur'an da take fi kitabin maknun wata take ladallahi, a nan kan fala makana hunaka lil alfaz wal kitaba wa sur. Lafazi da a rubuta da a sauti, duk waɗannan babu su a matakinsa na sama. To tunda babu, mu kuma iya wannan mu iya waɗannan muke riska. Haka ba mu da rabo a wancan matakin. Wannan matakin da muke da shi shine shiryar mu take ciki. Shine shiryar mu take ciki. Amma yana da matakai sama, yana da marhaloli sama. Haka kar mu inkarin su dan ba ma iya riskar su. Saboda abin da muke iya riska mu a matakinmu na wannan wujudin na wannan madiya shine iliminmu yana samuwa ne ta hanyar abin da ake cewa al'ilmul husuli, wanda sai na karanta, sai an karantar da ni, na koya, na yi bincike, na yi ƙoƙari, shine zan yi zama hasaltu shay'an wa hasaltu ala shay'in min al-ilmi. Zan zama na samu wani abu na ilimi, na riski wani abu na ilimi bisa gogayyar karatu a aji da malami da makaranta da zaure da wannan da gida. A nan ake samun ilimi wannan husuli. To wannan kuma ya taƙaita ne da abin da yake iya shiga lafazi ko rubutu. To ita kuma mastaurar Alƙur'ani a matsayinsa na can mataki na sama da can saman sama, babu waɗannan abubuwan, da haka ba mu da rabo a cikin wancan. Saboda a can abin da ake samu ilimi ne ladunni ake samu, can kuma ilimi ne huduri. To wanda yake da ƙafa a matakin huduri ne zai samu wancan, Allah ya ba shi ilimi ladunni. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba wa bawan Allah da ya haɗu da Annabi Musa, Annabi Musa ya je neman ilimi wajensa. Allah ta'ala yake cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilman. Akwai ilimi ladunni, shi ba a makaranta ko a zaure ko a gida ake koyon sa ba, Allah ne yake koyar da mutum shi. Ana samun sa ne huduran min ladun, min ladun ake samun sa shi. To wannan kuma babu lafazi a wajen, babu madda, babu rubutu, da haka wanda yake wannan matakin na ƙasa bai da rabo a wancan. Wanda ya kai waccar marhalar ne iliminsa zai zamo ladunni, shine zai samu ilimi ladunni. Amma mu da muke wannan marhalar ta ƙasa, ilimin mu husuli sunansa, babu huduri a ciki. Da haka mu san wannan bambancin. A wannan matakin za mu iya samun wani abu kawai. To waye zai iya samun wancan matakin? Shine al-insanul kamilu, ɗan adam ɗin da ya kai matakin kamala, wanda Allah ya gina shi a kamala, shine kawai zai kai ya samu ilimi ladunni. Kamar da muka ji yanzu a ayar da muka karanta, akwai mutanen da Allah ke ba su ilimi ladunni. To waɗannan Kummal ne a cikin mutane. Don haka makaranta suratul waqi'a, Allah ta'ala yana cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. A can yake ilmantar wannan, ana ilmantar da masu ladun ne wanda suka kai ga matakin Allah ba su ilimi ladunni. Amma mu a ƙasa ba ma samun wannan. Wancan matakin kuma da ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, sai ya gaya mana waɗanda suke iya samun iliminsa, wanda suke iya riskarsa. La yamassuhu illa al-mutahharun. Daga akwai wanda suke samun wancan ilimin na ladallahi min indillahi a matakin huduri, amma su waye? Su ne al-mutahharun. Naka yanzu mun gano Alƙur'ani yana da waɗannan matakan. To akwai waɗanda suke iya riskar duka matakan uku, akwai wanda kuma iya mataki ɗaya mu muke riska a ƙasa. Haka duk abin da ake yi na tafsirin Alƙur'ani a wannan matakin ƙasan fa ake yi. Don haka ne ma za ka ga wancan ya saba da wancan, wancan ya saba da wancan, ya fassara saɓanin wancan. Saboda me? A matakin ƙasa ne ake. Kuma shi ne abin da shiriyar mu take ciki. Amma al-mutahharuna su kuma suna kaiwa ga wancan abin da yake ladallahi, wanda yake fi Ummul kitabi, wanda yake aliyun hakimun, wanda yake fi kitabin maknun. Ba wanda zai iya kaiwa gare shi sai wanda yake mutahharuna ne su. Allah ta'ala rantsuwa yayi fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, akan cewa me? Har ma sai da ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Ba fa karamar rantsuwa bace wannan rantsuwa, bi rantsuwar da Allah ya bi mawaqi'in nujum ba fa karamar rantsuwa bace, babbar rantsuwa ce inda kun sani. Kawai dai ba mu sani din ba ne. Dan me Allah ya rantse? Yana rantsuwa ne dan ya tabbatar man cewa fa innahu laqur'anun karimun ne fi kitabin maknun ladallahi ladaina la'aliyun hakimun. Allah ya ce masa kar ku ga wannan matakin na ƙasa ba iya nan ba ne, saboda waɗanda ake sauka da Alƙur'ani lokacin suna ji ba su san me ake ba, suke cewa a'a to ai inna ma yu'allimuhu bashar. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yana da mataki wanda ba wanda ya isa ya kai shi sai al-mutahharun. To su waye mutahharuna? Allah ta'ala ya bayyana mana su. Wato a cikin abin da Alƙur'ani ya kawo mana ya nuna mana a wannan matakin ƙasan da za mu gane ɗin duk waɗannan abubuwan muke samun su. A nan ɗin muka gano waɗannan fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun. Da ya je suratul Ahzabi aya ta 33 sai yake ce mana waye mutahharuna? Yace innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wa yutahhirakum tathhira. Akwai wanda Allah ya taharantar da su suka zama mutahharuna ne. Mutahharuna ne su. Allah ne ya tsarkake su, ya tsabtace su. To waɗannan su ne suke samun rabon riskar Alƙur'ani a matakinsa na can fi Ummul kitabi ladallahi. Banda su ba wani wanda yake kaiwa. To in muka dawo za mu ɗora wannan bayanin, in muka zo mu ƙara sharhi akan wannan magana mutahharuna, mu ɗora ci gaban karatu insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya sanya mu riski abin da muke karanta wani Alƙur'ani alfarmar su mutahharun ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.